Okay, bismillah. Zo ta nan haka.
Salamu alaikum. Yanzu mun kai za mu hau canopy walk nan. Even though akwai gajiya kadan cikin, domin ka yi tafiya kadan sannan ka kai wuri. Ga mutanen mu suna zuwa za su so hau. Mun tambaye su yanda abin yake in suka gama hau. Isa mun zo muku in a short time. Isa ku tsaya da mu kadan. Ga mutumin mu guda wazi. First time, mun san first time ke ga yanda za ka hau. Isa yanzu ya kake feel? Kana feel difficult, kana ga yayi difficult ko ka yi nervous da za ka hau? Ya kake gan shi?
Ban nervous ba, ni ban tsoro, ga matsorata na kasa nuna su. Ka gane, amma muna still be. An ce akwai first, second, third. Ni na gaba gaba, seven.
Guda guda seven.
To ko 10 ne mu muna nan. Ka gane ai? Sharp.
Okay, mun bi ka mu duba yanda courage ke.
Eh, lai.
I beg you.
Muna ga da hauki ma kina feel wani nervous. Okay, ya sunan ki?
Sunana Habiba, Hajiya kuma Habiba.
Okay, sa mun kira ta Hajiya. Hajiya, first time ki ga za ki hau?
Second time.
Second time. Oh, kin taba. Yasa first one na shi ai ka feel da ya zo?
First one nan da na zo nan, shi na ji tsoro kadan, yasa ban iya na yi ba, yasa second one ga dai ina so in force.
Oh, okay. Ina mun bi ki mu duba yanda komai.
Eh.
Mun gode.
Oh, okay, ba
Okay, ga one of executives mu. Ya ga sunan ka?
Sunana Mustapha.
Okay, Mustapha, mun ji ke ka kawo mu nan ga, ke ne president mu. Yasa me ya zo ne kace yau, this year mu zo Kakum National Park?
Ai, dama in an ce wayewa, in an ce buɗe ido, ba shi ne wani life da yanzu youth mu suka samu suna yi ba. Wayewa ne ka sani, ka gane ai, sani. You have to know. You are living in Ghana. You've heard all about Kakum, Kakum National Park. You don't know where it is. You've never walked on the canopy walk before. Kai komi ba yi. Ka gane ai. So, Another was organized to educate people on some of the finest tourist sites in Ghana, and also for them to feel that adventure, that fear, that excitement, ka gane, that suspense, and that everything. Ka gane ai, for them to know what it's like, what is really there. Ka gane, ka ji shi kan TV, ka ji from a friend, you've never been there. Sa muka kawo su.
Okay, President Mustapha. First time ke ga za ka hau ko ka taba zuwa ne?
Ka san, to organize a program, you have to make sure everything is safe. So I've been here.
Ka taba hau?
Na taba hau.
Shi ya experience da yake previous?
Ba easy ba ne. Ka san, ka jiji, it's scary.
Ka Shake.
Yeah, ka shake kadan, amma as time in ka wuce kamar maybe first walk, second, maybe third, you be okay.
Yanzu zuwa ka ko tsoro cikin ka ko ba su?
There's still some, I'm still feeling nervous.
Okay, na mun bi ka sai mu ga yanda komai.
Insha Allah, insha Allah.
Mun take ga yasa menene plans ka ka ba Another Trips and Tour?
Kan da this year muka surprise ku. Last year mun te wani, people were saying say last year's trip was nice, but when this trip was nicer than last year's. So in order not to reveal our plans to you, ka gane ai, bari mu keep ku in suspense. Har next year, kuma kamar yes, something different is really coming up. So Allah kai mu next year.
Ana ga mutane mu duka kun ji abin da President Mustapha ya ba mu. Da next year ya kawo muna abu babba sosai. Yasa kowa ya try and make sure kamar next year ya join Another Trips and Tour, ya bari komai ya zo daidai. Mun gode.